بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. يا مسلمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ina yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya dawo da mu wannan darasi na Riyadu Salihina. Sai dai daga jeji da ke babu bai shigo da littafi ba, saboda haka ya wasu nasihu za mu yi juna kawai sai mu tashi. Balle ma na ga garin da hadin. Muna yi Allah Tabaraka wa ta'ala godiya da ya haɗa mu a wannan masallaci da kuma wannan darasi. Yau ana 23 ne ko huɗu kai? 24 ga watan ɗaya, hijirar manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam a 1446. Muna roƙon Allah ya mana muwafaqa, da muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala da ya kiyaye mu a cikin wannan ƙasa da kuma tsare mu daga dukkan wasu fitina. Sannan muna roƙon Allah ya kawo wannan al'umma sauƙi daga dukkan hali da take ciki na wahalhalu da tsada ko rashi ko kuma dai wasu abubuwa masu haka ma haka da kuncin rayuwa. Muna roƙon Allah ya sanya mana albarka a cikin rayuwarmu, ya sanya albarka a cikin gidajenmu, ya sa albarka cikin ilmummukanmu, ya sa kuma albarka cikin dukiyarmu da rayukanmu. Ƙasar mu muna roƙon ka ya Allah ka zauna da ita lafiya kuma ka buɗe ƙofofin albarka. Wanda suke jagoranci ka tilasta musu yin adalci ya Allah, ko da ba sa so, ko da kuwa za su yi nadama ne bayan sun yi adalci su ji kamar ba su ji daɗi ba. Allah ka tusa musu, ka saka tausayi a cikin zukatansu domin Allah ka taɓa zukatansu saboda su zamanto masu tausaya ga al'umma. Halin da ake ciki Allah ya ba da mafita. To nasihar da za mu yi ko jan hankali za mu yi dukkan mu gaba ɗaya. A ƙasar gaba ɗaya dukkan mu sai mun yi wani babban abu guda ɗaya sannan Allah zai taimake mu gaba ɗaya. Wannan kuwa abin da za a yi shi ne wato kowane mutum ya gyara alaƙarsa da Allah. Babu maganar shugaba, babu maganar mai kuɗi, babu maganar talaka, babu maganar malami, babu maganar ɗan kasuwa, babu maganar jahili, in ma akwai shi, babu maganar duk wani wanda ka sani kowaye daga cikinmu ya gyara alaƙarsa. Alaƙa da Ubangiji ta yi muni a wajen wasu mutane da dama. Mun sha faɗi a wannan mimbari ɗin cewa hanya guda ɗaya ce ta rage ma al'umma, ita ce sai an koma ma Allah. Idan ba a koma ma Allah ba, kada wani mutum ya yi tsammanin wai duk abin da ya ɗauko na yana jin zai fitar da shi ba zai fitar da shi ba sai in ya koma wajen Allah. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi ƙasar ne bai tambayi kowa ba daga cikinmu. Kuma sannan da ya yi ƙasar ya ce cikin kwana 4 ya yi duniya gaba ɗaya. Cikin kwana hudun da ya yi duniya ya ce zan saka mutane a ciki, abincin da za su ci kuma duk na yi na tanada, ba wanda ya tambayi Allah. Da ni da kai ba mu je wajen Ubangiji muka ce ya saka abincin ƙasar ba ko wani abu. Allah Tabaraka wa ta'ala cewa yi na halitta ta wa baraka fiha wa qaddara fiha aqwataha, na yi mata albarka kuma na kaddara duk abin da za a ci a cikinta.
Allah ya ce sawa'an lisa'ili, duk ɗaya ne mai tambaya ya tambaya ko ne shiru, ni na yi wannan aiki. Wannan ba wanda ya tambayi Ubangiji ya wannan, Allah shi ya yi wannan al'amari. To idan wata matsala ta faru kuwa, to wajibi ne kenan mutane su tambayi kansu da kansu. Domin Allah yana son mutane, Allah ya halitta bayan ba don su sha wahala ba. Wannan ya sa yi abubuwan jin daɗi, ya yi abubuwan da duk ya kamata ɗan adam ya amfana da shi. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya. To da ya yi ƙasar ya mata wannan albarka, ba wannan maganar Najeriya ba, duniya nake magana. In an ce ƙasar ba wai ana maganar ƙasar ka Najeriya ba, duk duniya haka Allah ya yi cikin kwana 4. Kar ka ɗauka Najeriya ko ce aka yi ta kwana 4, a ba ita muke magana ba. Duniyar ce gaba ɗaya Allah ya ta kwana 4, kuma ya saka mutanensa a ciki, kuma ya masa ƙa'idoji, kuma ya ce na yi albarka a ciki. Duk ɗaya ne, ko ka tambaya ko ka yi tambaya, wannan duka na gama, in ji Allah. To shi kenan sai ya ce wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha. Yace kun ga ƙasar nan na gyara ta ko, na muku abinci a ciki, na mata albarka a ciki, na mata duk abin da ya kamata a yi. To wallahi kar ku kawo mun barna a cikin ta, kar ku ɓata mun ƙasa ta da barna. Jama'a an yi barna ko ba ba? To yanzu an ɓata ƙasa. Wala tufsidu fil ardi ba'da islahiha, kada ku tafi a bayan ƙasa kuna mun barna, ku ɓata mun ƙasa ta bayan na halitta ta, na gyara ta, na yi komai. Duk abin da ya kamata ku ci na yi, duk abin da ya kamata ku sha na yi, duk abin da ya kamata ku ji daɗi na yi, duk abin da ya kamata na rayuwa ba abin da ban muku ba a cikin ta. Kar ku ɓata mun ƙasa ta da barna. Daga cikin ɓata ƙasa a yi barna akwai shirka da Allah, kuma ana yi, ana tsafi, ana bokanci, ana komai. Daga cikin ɓata ƙasa wato akwai shirka da Allah kamar yadda na ambata. Daga cikin ɓata ƙasa akwai zinace-zinace, ana yi. Daga cikin ɓata ƙasa akwai luwaɗi, ana yi. Daga cikin ɓata ƙasa akwai maɗigo, ana yi. Daga cikin ɓata ƙasa akwai shan giya. Daga cikin ɓata ƙasa akwai ƙin bin dokokin Allah. Daga cikin ɓata ƙasa akwai zalunci wanda mutane suke yi ma kansu da kansu. Daga cikin ɓata ƙasa akwai zaluntar mutane ta hanyar mulki, ta hanyar wata mu'amala, ta hanyar zamantakewa, ta hanyar dukkan wasu abubuwa. Jama'a an ɓata ƙasa ko ba ɓata ba? Wannan zunubin da muke faɗi, kana nufin shugaban ƙasa ne kaɗai yake yin sa? Balle ma wataƙila baya yin sa wataƙila. Kana nufin gwamna ne shi kaɗai yake wannan abu? Wataƙila ma baya yin sa. Kana nufin ɗan kasuwa ne yake yin wannan? Wataƙila ma baya yin sa. Kana nufin wani mutum ne shi kaɗai yake, ko dai jama'ar ce gaba ɗaya daga cikin su aka samu wasu mutane suke wannan aikata aiki? An samu wasu suna aikatawa ko? To babu cin nasara. Ko dai mutane su gyara su koma wajen Allah, ko kuma za su ci gaba da zama a halin su. Wannan ka'ida ce wanda Ubangiji ya ajiye, la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Wa idza an'ama Allahu bi qaumin, Allah ya ce idan ne ni'ima ma wasu mutane, to babu abin da zai tunkuɗe wannan ni'imar sai in sun saba ma Allah. Kuma lalla ya ce ba zan canza ba sai idan mutane sun canza. Kafin nan na ga wani malami ya saka wani abun nan yana ta jawabi na yadda ya ce ta yaya ƙasar nan za ta zo kyau, ta yaya ake tsammanin abubuwa za su zamanto sun yi kyau. Shi ma abin da yake faɗi shi ne hanya guda ɗaya ce ta rage mutane, shi ne sai sun tuba sun koma Allah. Idan ba a tuba an koma ma Allah ba, ba za a yi. Da kuma sai ya saka wani bidiyon wai ga wani yaro ya kashe babansa, ya yi gunduwa gunduwa da shi, sannan ya tona rami ya binne shi, ubansa ya kashe. Wannan da wanda ya kashe ubansa ya gunduwa gunduwa da shi, uba fa, to waye ba zai kashe ba?
Waye da kashe? To ire-iren su suna nan da yawa a cikin ƙasar. Mazinata suna nan da yawa, 'yan ta'adda suna nan da yawa, 'yan luwaɗi suna nan da yawa, 'yan jinsi suna nan da yawa, 'yan maɗigo suna nan da yawa, 'yan fyaɗe suna nan da yawa, 'yan azzalumai waɗanda an ba su amana sun danne haƙƙi suna nan da yawa, an ba su abubuwa sun danne, sun ƙi su ba wa mutane, duk suna nan da yawa. 'Yan fir'aunan mulki suna nan, wanda suke fir'aunanci a mulkinsu. Yuzabbihu abna'akum wa yastahyi nisa'akum. Wannan ga wani kisan kamar wato indirect ne ba direct ne. Indirect ake barin mutane su kashe junansu. Akwai abin da za a sai a bari a ta kashe mutane, ana zubar da jinin bayan Allah. Ina za a zauna lafiya kuma ta yaya ƙasa? Kuma yanzu misali ma abin da ake ta magana za a yi, za a yi, mutane ba su tuba ba suna cewa za su yi, ba a koma zuwa wajen Allah ba. Ai da tuba ya kamata a ce a yi, a gan mu a fili mun fito da tawakkuli da kaskantar da kai da sunkuya mu Ubangiji da furuci da zunubanmu da yarda da mu masu laifi ne, mu gaya ma Allah ya mana sauƙi. Ba da wannan za a fito ba. Ai kaga akwai matsala ko? Ko babu? Sai matsala. So sai mun gyara kanmu, sai mun koma zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani ba zai so wannan magana ba, domin shi kullum yana kallon kansa ba mai laifi ba, yana kallon bai laifi ba, saboda haka dan me za a ce masa ya tuba? Dole ne a gaya maka, domin Allah ne ce wa tubu ila Allah jami'a, ku tuba zuwa ga Allah gaba ɗayan ku waɗanda ma ya ayyuhal mu'minun la'allakum tuflihun, za ku samu rabo. So wannan babban al'amari ne wanda ya kamata sai an gyara kai. Wannan a karan kanmu kenan. Abu na biyu, 'yan siyasa su gyara alaƙarsu. 'Yan siyasa su gyara alaƙarsu da al'ummar da suke wakilta. Bayan dukkan mu mun tuba, sai waɗannan mutane sun gyara alaƙarsu da Allah. Domin yanzu babu wani sai ne da cikin ɗan siyasa zai tsaya ya magana mutane ba su kai yayi ba, saboda bai da alaƙa da kyau da al'ummarsu. Haka ne. Wani tun da aka zaɓe shi, duk wani abu da ake, wani bai dawo da muku, ko ba idan ya dawo, wani ma an ba su abu ne ma yake ya ce bar ƙasar. Kuma da talakawa ya taka ya kawo. Dole ne kai ƙoƙarin ka gyara alaƙar ka da waɗanda kake wakilta. Wannan kuwa shine ta kashe musu dukiyarsu akan yadda tsarin dokokin da suka kai ka wurin suka ce a yi. Saboda haka akwai haƙƙin mutane a kanka, dukiyar mutane tana nan a kanka, haƙƙin mutane na nan a kanka, ba ka da wata alaƙa sai ka yaudara sai ka so sai ka danne musu haƙoƙi. Wani Allah a baka saƙonsu a gwamnatance ba za ka isar ba, a baka kuɗi don kai musu aiki a ɓangaren su kila ba za ka yi, kuma mutane sun san an baka kuɗin ba za ka yi ba. Wannan alaƙar idan baka gyara ta ta yi kyau ba, babu ranar da za ka fito ka zo kana gaya wa mutane wani abu. Da haka 'yan siyasa sai sun gyara alaƙar su da al'ummarsu. Ku dawo gidajenku da garuruwanku, ku yi wa al'ummar ku abin da ya kamata, da kansu za su yi muku addu'ar alheri, da kansu kuma za su yi. A kana ɗan majalisa a jiha, ko kana gwamna a jiha, ko kana ɗan majalisa a tarayya, ko kana shugaban ƙasa, ko minista kake, ko wani abu dai daga cikin abin da ake rabawa na mukamai. In an raba ka ɗauka ka ba al'umma, ka gyara alaƙar ka da mutane. Yau da yawa ɗan siyasa ba wanda zai saurare su ko a gidajen wani, saboda munin ko a anguwarsu ba zai kira da sun sake siyawa saboda mummunan alaƙar da yake da ita. Alhali kuma Allah ya ba shi abin da zai iya gyara alaƙarsa da mutane. Saboda haka sai an koma gida, a koma gidaje, a dawo wajen al'umma.
Yanzu misali in ne za ka samu duk abin da ake, ko ɗan majalisa ko minista ko ɗan al'umma da ya dawo garin su ya kyautata ma al'umma. Daidai ne in ma ka samu. Yana can yana zaune a gurin, shi bai jin zafi, bai shan wahala, bai komai. An siya masa manya-manyan mota yana hawa, a gidajen nan zai zauna, kuma duk abin da suka ga dama za su. In gwamna ne shi ma a jihar sa wataƙila bai saurari al'umma. To ka gaya mun ta yaya talakan da ka zo kai masa maganganu, ka saka hoton ka buga kwanta, ka faɗi maganganu, ya yarda da kai, ya zo ya jefa maka, ka juya masa baya, ka tafi yana shan wahala, kuma baya jin motsinka, kuma ba wata magana da kake aikawa, kuma babu wani abin da ya haɗa ka ne. Waye zai ba shi haƙuri ya kai? Ku gaya ma kanmu gaskiya. Don haka akwai buƙatar yadda kuka zo kuka nemi mutane sai sun yi kaza, sun yi kaza, to ya kamata kuma ku dawo dukkan abin da kuka samu na al'ummar ku, ku zo ku ba su, ku gyara alaƙar ku da su. Su san cewa ku masu tausayi ne, su san cewa ku masu gaskiya ne, su san cewa kun riƙe su da amana, su san cewa eh lalle al'amarin kuna kula da su. To amma sai yanzu misali ana jin kaza da kaza, ruwa ya fara ƙare mu ɗan kifi, ba wanda zai ce ba yaudarar mutane kake ba yau, ba wanda zai yarda da kai, tunda da kan ba kai ba. Wataƙila ka ji ana barazanar za a yi kaza, za a yi kaza, shi yasa kai yanzu bari ka fito ka raba wani abu, bari ka fito ka ba wa mutane, ko bari shugaban ƙasa ya zo ya sa hannu akan wani abu, bari ya ce ya gyara kaza, bari ya ce kuma za a yi kaza. Ba wanda zai ɗauka yanzu ba yaudarar mutane kake ba. Ku gaya maka mu gaskiya. Saboda ai tun da aka rantsar da kai shekara guda, ka yi idan waɗannan abubuwan, yanzu idan ka ɗauko su ya ɗauka yaudara ta ce. Shi yasa ku koma 'yan siyasa ku gyara alaƙar ku da mutane. Wannan ita ce gaskiyar magana, a gyara alaƙa da mutane. To sai kuma matasa. Matasa su ne ƙashin baya na al'umma, wanda ake kallon su da dukkan abubuwa da za a yi a nan a ƙasa, su ke da canza abubuwa. To ka bar su babu karatu, abinda zai gyara rayuwarsu ba shi ka ɗauko ba. Shi kuma yana da sabuwar balaga ta kamar taɓuwar hankali. Baka ba shi ilimi ba, baka ba shi tarbiyya, baka kula da lafiyarsa ba, baka kula da tarbiyyar addininsa ba. Duk waɗannan abubuwan ka bari. To sai zamanto yana jin yunwa, yana da jahilci, bai da addini, bai san tarbiyya ba, ta na gaba da shi bai sani ba, kuma kai ka jawo wannan abubuwan don baka yi abin da ya kamata ba kana shugabanci. Sannan addini da zai koya masa sanin na gaba da sanin zubar da jini haramun ko sata duk ba shi da shi. Sannan sai ya zo ya gamu da abin da yunwa da rashin kuɗi da rashin aiki, ga talauci, ga jahilci, ga yunwa. Wannan idan ya hauka ba a san mai shawo kansa ba. Yanzu irin wancan da ya gunduwa gunduwa da ubansa, waye ba zai gunduwa da shi ba? Ka gaya wa. So amma duk da haka idan talauci ya zo ya same ka, cewa talauci ba hauka ba ne ba kuma aibi ba ne. Ya samu wasu daga cikin manyan mutane annabawa ma sun waye gari a gidajensu ba abin da za a ci, kama ya suka yi haƙuri. Dole ne idan za ka fito wannan abin da kake son ka fito, misali idan ka fito sai ka tuna wasu abubuwa da in ka koma wajen Allah da za ka gaya masa. Domin dan yunwa ta kama ka, talauci ya kama ka, jahilci ya kama ka, ba cewa ake kuma ka yi abin da in ka je wajen Allah za ka yi nadama ba. Domin za ka mutu ko? Yanzu misali kamar yadda ake gani, ko jiya na ji wani report ko daga Sokoto ne ana magana, wani shugaban ya ce su sun janye wa rantsuwar saboda sun fahimci cikin ɓata gari akwai waɗanda suke da niyyar yin abin da bai kamata ba.
Ko a nan ma na ji wani nan a rediyo yana cewa shi yana bayan su ne, bai san suna yana jin su. Yara suna cewa in an fito za su fasa shaguna. So shin Allah yana shafe zalunci da zalunci? Yanzu mu ɗauka cewa ka fito ka fasa shagon wani kuma an harbe ka, ga buhun shinkafa ka ɗauka, kuma ga shi yanzu kana lahira, ga buhun shinkafa kuma a gefen ka an harbe ka, don zai iya yiwa, zai iya yiwa. To da wace fuska za ka je? A wannan dai lokacin annabi ya ba da shaidar baka da imani, don sata kai, fasawa kai inda bai kamata, duk sharuɗan sata sun tabbata. Domin dama a musulunci shine ka shiga gurin da bai kamata ka shiga ba, ka ɗauki kaya, to kuma ka fasa. Saboda ka ga kenan ka ce ka dokar ko kuma ka ɗauka, kuma an harbe ka, kuma ga annabi ya ce la yasriqu sariq hina yasriqu wa huwa mu'min, baka da imani a lokacin kuma an kashe ka, me za ka faɗa ma Allah? Dole ka tambayi kanka ina za ka je da waɗannan abubuwa, ina za ka je? Wanda ka fasa masa ka ɗiba kayansa, ko ka cinna masa wuta, ko wani abu kuma da haka, ka zalunce shi? To bayan ka mutu ba imani kuma ka yi zalunci, ina za ka je wajen Ubangiji? Wallahi dole, ko kuna so ko ba ku so, dole a gaya muku irin hatsarin da kuke fuskanta. Ba ihu ba ne kawai an yi ihu an bi titi shikenan an gama, ka dawo ko kaɗan ba a gama ba, Allah yana jira, zai yi hisabi shi Allah. So daga dole ka san me za ka yi, a ina za ka mutu, kuma wace amsa za ka ba ma Allah. Kuma dama ai annabi ya faɗa kiri-kiri, ya ce wallahi bayana za ku samu shugabannin da ba za su ji tausayin ku ba. Annabi ya gaya maka, la yastasnuna bi sunnati, ba za su sunnantu da sunnata ba, wala yahtaduna bi hadi, su ba za su shirya da shirya ta ba waɗannan shugabannin, ba za kuma su ba ku haƙƙin ku ba, ba za su ba ku haƙƙin ku ba, amma su za su tambaye ku nasu haƙƙin. Kamar wani yana da ita, to idan abin ya faru irin wannan ya zame, aka tambayi manzo Allah, ya ce ku yi haƙuri, za ku samu naku haƙƙin, za mu haɗu da ku a alkausara, a tafki ranar tashin alkiyama, a nan za ku samu haƙƙin ku, ranar Allah zai kwata muku haƙƙin ku. So saboda haka ba mu hana ka ka fita, ka fita, amma duk abin da ka yi lalle ka rubuta ma kanka tambayoyi, don dole ka amsa a gurin Allah. Me yasa na fito? Kwatar haƙƙi? Neman haƙƙi? Na in dai neman haƙƙi ne, ni da ka zalunci wani, ka zagi wani, ka rasa rai a gurin, akan mai ka rasa ranka, za ka tsira a wajen Allah? Kana da amsoshin da za ka bashi? Dole ka tambayi kanka. Shi yasa na ce to dole mu gyara kanmu gaba ɗaya, da 'yan siyasa, da talakawan ƙasa, da malaman ƙasa, da sarakuna, da kowa da kowa. Wallahi sai mun tuba ma Allah, sai mun koma wajen Allah, za mu iya samun duk abin da muke buƙata. Amma da baragada da iface-iface da wasu abubuwan da ba su dace ba, duk ba za su ba mu cin nasara. Wa man nasru illa min indillah. Babu cin nasara sai daga wajen Allah. Allah shi kaɗai ne mai ba da nasara. A ƙarshe mutane su kyakkyawan zato tsakaninsu da Allah, kuma kamar yadda na faɗa, su tuba, su yi kyakkyawan zato tsakaninsu da Allah. Shi ne suna tsammanin alheri a gun Allah. Kada ka kwana da tsammanin sharri a gurin Allah. Annabi yana cewa wal khairu kulluhu bi yadika ya Allah. Alheri dukkan sa yana hannunka.
Wa sharru laysa mink, sharri ba daga wajen ka yake da ya Allah, ba sharri a gurin Allah, sai dai in kai ka jawo ma kanka sharri, to wannan kuma babu yadda za. Dan haka dukkan mu mu taro mu ji tsoron Allah, mu tuba ma Allah, kuma mu gyara alaƙar mu da Ubangiji. Idan ka cuci wani, ka mayar masa da haƙƙi. In ka zalunci wani, ka mayar masa da haƙƙi. Sannan a koma ne zuwa wajen shi Allah Tabaraka wa ta'ala. Irin wannan ne ake iya samun cin nasara. Saboda haka muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sauƙaƙa mana ya kuma zaunar da mu lafiya, kuma kiyaye. Ba mu san abin da zai faru ba. Allah kaɗai ya san in fitina ta tashi inda za ta tsaya, amma ba wanda ya san inda za ta tsaya ko mai shirya ba. Shi yasa nan na karanta wani abu da cikin abin da mai fiƙo siyasa ya rubuta, wani littafi ne, ya ce idan za a yi irin wannan abu, wanda ya jagoranta ya zo ya rubuta ma waɗanda zai yi wannan, ya yi alkawari in an fasa shagon wani zai biya, an zubar da jinin wani zai biya, in an kashe wani zai biya diya. Ya ce in an yi haka to ya halatta su fita. Sai dai kawo demokuraɗiyya ne ya raga da ita. Shi ita ba musulunci ba ne, wannan din ma yake ba musuluncin ba ne, amma tun da neman haƙƙi ne za a fito ki. Ya ce amma wanda zai jagoranta ya yi rubutu saboda akwai waɗanda ba su da haƙƙi za a iya ɓata musu dukiya. Ya ce to ya rubuta ya saka hannu, in an samu irin wannan zai biya, in an fasa shagon wani zai biya, idan an zubar da jinin wani za a yi masa kisashi, in an kashe wani kuma zai biya diya. Duk ya ce sai an yi wannan. Kaga ai ya ba da ƙofa amma ya toshe ƙofa. Ka ga mun wanda zai je wannan. Ko a ba ƙasashen da ake kallon su ko ana cewa sun waye, balle a irin nan ihun ka na jiyo ta Dr. Sani Rijiyar Lemo, ya ce fa murna aka fito, murnar fa an ci zaɓe, ba fa fushi ne ya fito da su ba, murna ce ta an ci zaɓe, an fito murna. Ya ce amma suka faffasa suka ɗebi dukiyar mutane. Ya ce ina kuma ga inda fushi suka fito. Wannan fa murna ce an ci zaɓe, amma aka fasa shagunan mutane, aka ɗebi abin da aka ɗiba. Kai ba siyasa kake ba, shagon ka ne, amma an fito murna, murna fa an ci zaɓe. To wani irin mulki za a yi kenan tsakani da Allah ba? Wani irin mulki za a yi? Ya ce to wannan kenan murna aka fito, ina kuma ga mutane sun fito da an zalunce su ne. Ka san sai Allah kaɗai san abin da za a yi. To wannan shi yasa kawai kaji malamai suna ta cewa kar a yi. A ba wai dan suna cewa wai a cuce ka ba ne, ba kuma dan suna nufin wai cewa haƙƙin da kada ya fito ba ne. A'a, waɗanda abin zai same su ba tare da haƙƙin su ba, shi ne kawai ake kallo. Kada kai ma ka je ka shiga wajen neman haƙƙi, ka shiga haƙƙin wani, kuma ka tafi lahira kai ma Allah ya tuhume ka, don Allah ba fasa zai ba, Allah ba zai fasa ba. So da waɗannan abubuwa ake ta kallo, ake kake jin ana ta magana, waɗannan abubuwan su ake kallo. Amma maganar zalunci, an zalunci talakawan ƙasa, babu wanda ba shi da ittifaqi akan wannan. Kowa yadda talaka yana shan wahala, ko akwai wanda bai ɗau, kowa ya yarda. Kuma mutanen nan suna da hanyar da za su bi su sassauta wannan abu, ba su saurari mutane ba. Tun ba ba muke ta cewa su saurara, kada a zo lokacin da za a kai mutum bango. Tun ba a fara tunanin zanga-zanga ba muke wannan maganganu, tun ba a fara. Mun kai watanni kai tun kafin Ramadan, har Ramadan ya shigo, duk a tafsiri sai mun yi kusan magana wannan. Kada ku bari a kai mutane bango yadda za su fito. Lokacin wa yake tunanin ma za a fito a yi wata zanga-zanga? Babu, ba abin da ba mu faɗa ba. Amma mutanen nan suka yi watsi da mu. Kuma gwamnatoci ba su san ma amfanin wai malaman ba kwata-kwata, ba su san abin da muka tsare musu ba, wallahi ba su sani ba.
Yanzu misali a garin nan, a nan jihar, ka gaya mana wace irin gudunmawa ce ban bayar ba akan wannan mimbar. A rediyo me ban faɗa ba? Waɗanda suka yi sata ma mun kama su, mun musu nasiha an gyara. Wasu su muna kallon su ana karatu da wasu sata suke. Kullum kana cikin sulhu. Kaga dai ba azumi nake ba, amma na rantse ma da Allah tun da safe ban ci abinci ba, kuma akan sulhun mutane ne. Tun da safe wallahi ban ci abinci ba, kuma ba azumi nake ba. Kuma babu ɗan siyasa da ya taɓa fitowa ya ce kai mutanen nan sun yi abin kirki, Allah ya saka da alheri, ko ya ba mana ba a taɓa yi ba. Wanda ya taɓa yaba mana idan ba ire-iren ku da muke zaune da ku a nan. Amma dai wanda sunan wani mai mulki a nan, ko sarki, ko wani ɗan majalisa, ko wani minista, ko wani gwamna a jiha, ko wani ce kai mutanen nan abin da suke Allah ya saka da alheri, ba wanda ya taɓa fitowa ko sau ɗaya. Ban taɓa jin wani ɗan siyasa ko maƙaryatan da suke tsayawa a rediyo sun yaba wa malam duk addu'o'in da ake. Najeriya nan akan mimbarin nan ba mu san iya adadin addu'ar da muke ko ba ji ko kuma ba a yi ba. A jihar nan ba mu san iya addu'ar da muke mata ba. Ka taɓa ganin wani ya yanke inda muka yi addu'a ya tura a TikTok saboda mun yi ma ƙasar addu'a? Bai taɓa ba, sai dai ya ɗauki wata maganar mu ya ɗora. Addu'ar ma da muke ba a ɗora saboda ba a ƙaunarta. Jama'a, ko ba haka ba ne? To wannan shine adalci. Ba adalci a cikin harkar. Amma kana zuwa kana ba ma wasu mutane abin nan kaza da kaza da kaza da kaza. Shi yasa ranar da aka yi wani taro a can na Jama'atu Nasrul Islam, ana da cewa malamai su yi kaza, su daina harkar da gwamnati, su daina kaza da kaza. To ni tambayar da nake shi da yanzu misali a cikin kunnan, ko kai ko ɗanka, sai wani ya zo makaranta sai ya zo ya same ni ya ce yana neman aiki, gurin wa kake so in je? Ka faɗa. To in na je wajen gwamnati kuma za ka ce na je na karɓi kuɗi, ko ba haka za ka faɗa ba? Ba haka ba ne? To me adalcin da kuka yi wa mutane? Me adalcin da ake wa malamai? Kuma kai baka ga maroƙa da mawaƙa ana ta siya musu motoci ba? Akwai wata shekara fa da matar wani babban mawaƙi muka tafi, kuma daga jihar Katsina yake, kuma a nan jihar aka ba shi kujerar Makka, aka ba matarsa. Kuma da muka je ma wai gadara take yi, tana gadara wai sai a saka ta a jirgin farko ta dawo. Ko matar maroƙi ne wannan, matar maroƙi ne, ba ma 'yar jihar ba ne. Amma yanzu da malamin ka zai shiga mota sai ka yi magana saboda rashin adalci. Ni ban san yadda kuka ɗauki wannan addini ɗin ba. Ko kuna son duk wanda ya riƙe addini kawai ku buƙatar ku ya tozarta? Haka kuke da buƙata? Iya buƙatar ku shine malaman addini su zama da tsummo kara, shi haka kuke buƙata? A sai ku faɗa, haka kuke so? To in haka kuke so kuma, to addinin ma ya zama banza, kun wulaƙanta shi. Haka ne ko ba haka ba? To wani kila an riƙe mishi fegi, gwamnati ta yi abin nan, za ka zo ka samu malami ka ce to yanzu ya je ya saka baki. Ka gan shi a gurin kuma wani kuma yana can yana cewa ya karɓi kuɗi. Ko ba haka ba ne jama'a? To shi kenan, shi yasa na faɗa musu a taron, na ce a gaya ma al'umma duk wanda ya karatu ko yana da wata buƙata a wajen gwamnati kar ya sake tuntuɓan wani malami, kawai ya gaban kansa. Ba malamin da zai sake zuwa, ko ka zo ba zan je ba. Sai a zauna a haka ai ko? Na? Ya za ka ce hakan bai yi ba? Tunda kai ka zo kake nema kuma kai ka sa mutum nan a gaba, amma ga abin da kake ta faɗi. Ba a dashi cikin harkar. To da ka sai mun gyara halayyar mu wallahi. Wallahi sai mun gyara halayyar mu. Ko Yanzu wata takarda nake ganin tana ciyawa, ni dai ban san waɗanne mutane ne aka ce sun je wajen gwamnati ba, waɗanne malamai ne suka je, ne ban sani ba, amma dai na ga ana ciyawa wani receipt wai an ba su kuɗi, ban sani ba. Amma dai ilimi ko min jahilcinka ka san CBN ba za ta fitar da kuɗi ta wannan hanyar ba, ko min jahilcinka. Ni ba ma'aikacin banki ba ne, amma na san babu yadda za a yi kuɗi su fita ta wannan hanyar da kai rubuta abin da kai ka kaga ka rubuta shi. Amma ba na shaidar wai cewa ba a ba su kuɗi ba, ni ba shaidar wannan ne, ban sani ba an ba su ba a ba su ba, amma dai takardar da take ta yawo kowane ma'aikacin banki ya san ƙarya ne, ba ta wannan hanyar ake cire kuɗi ba. Sai dai kai jahili ne. Ai Central Bank ta fi ƙarfin ta yi hulɗa da individual mutum. Ita bankin ban abin nan ne, bankin bankuna ne. Ko aiki kai ko wani abu aka yi, sai dai su ce ka faɗi bankin da za a biya ka wurin, amma ba su ba ne. Sai aka samu wannan takardar. In ba wani ne ya zauna kawai ya kera ba saboda kawai ya zubar da abin da yake son yi. So wai da wannan sharrin ne ake son sai da wannan sharrin ake son wai sai an ci nasara. Kai ba za a ci nasara ba wannan. Shi yasa nake dukkan mu wallahi sai kowa ya gyara halinsa. Kowa sai ya gyara halinsa. In ba haka ba inda za mu je wannan. An ba su kuɗi ba a ba su kuɗi wani ba rana da wannan. Duk kuma wanda ya ci amanar mutane ko malami ne Allah ba zai ƙyale shi ba. Ko malami ne wallahi. Allah ba ya ƙyale da malam da jahili da sarki da gwamna da shugaban ƙasa da ɗan majalisa da duk wanda ka sani, kowa zai je wajen Allah ne a matsayin bawa. Kuma dokokin Allah ba su canzawa a kanka dan kana malami, wallahi ba za su canza ba. Yadda za a hukunta jahili haka za a hukunta kai kai ne, sai dai ka tuba. Shi ma kuma jahilin ya tuba haka Allah zai masa. So ba wani abu amma dai ka sani abin da ka shuka shi za ka girba. Na haka ka san abin da kake ci. Wannan shi ne. Allah Ubangiji ya tsare. Allah kuma ya sa a gama lafiya. So wannan jan hankali ne ko nasiha ce ga dukkan mu gaba ɗaya. Ɗauki izina. Allah ya tsare. Kuma ni dai gobe ba zan fito ba. To da haka ma ne sai zai karatu ba zan gobe. Shi ne gaskiyar magana, ni ba zan fito ba. A'a, ni dai na gaya ma, ni dai ba zan fito ba na ce. Yau, tun da yau ne jajibin. No? Yau da sallah jajibin, gobe sallah. So da za mu yi ta sallah a gida, tun da gobe sallah. Wannan shi ne. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك إيمانا ثابتا وقلبا خاشعا وعملا متقبلا ورزقا حسنا. ربنا هب لنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. Allah talakawan ƙasar nan suna cikin wahala, muna addu'a, muna roƙon ka ya Allah ka kawo mu sauƙi. Allah ka ba mu damina mai albarka. Allah tsirran da muka shuka ka sanya masa albarka. Allah ka wadata ƙasar nan da abinci. Allah duk waɗanda suka rasa ka ba waɗanda suke cikin kunci Allah ka sauƙaƙa musu ya Allah. Wannan Najeriya muna danka ta gare ka ya Allah, kai ne mai ita, kai ka halitte ta, kai ka san halin da take ciki, kuma ka san mamugunta da masu shirya makirci da komai, in za ku shirya ka shirya, kuma za ku shirya ba Allah kai ma ka gaskiya Allah. Ubangiji ka ji kan ka ji kan mu, ka ji kan iyayen mu, ka ji kan mu ya Allah, ka ji kan iyayen mu. Allah kai mana rahama, ka ji tausayin mu ya Allah, ka buɗe mana kofofin alheri ya Allah, ka raba mu da sharrin masu sharri, da hasadar masu hasada, da makircin masu makirci, da kiyayyar makiya, da muguntar masu mugunta, da ha'incin mahaɗinta, da kyashin masu kyashi. Ubangiji Allah ka raba. Ya Allah kai masu bukatu bukatu matuƙa. Allah ka kawo hanyar da za a warware wannan matsaloli ya Allah. Ka kawo yadda za a warware wannan matsalar ya Allah. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.